Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatunmu na ci gaba da tarjaman da muke yi na Qur'ani mai girma. Idan ban manta ba, yau shine darasi na 20 kenan, 20 ga watan Ramadan, shine kuma darasi na 20 wanda za mu tashi daga Suratul Balad. Suratul Balad sura ce makiya. Allah subhanahu wata'ala ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Balad sura ce wacce ta zamanto makkiya. Tana da ayoyi ɗai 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 guda 20 cif cif. Allah subhanahu wa ta'ala ita ma ya fara ta da rantsuwa ko bayan Bismillahir rahmanir rahim Allah ce la uqsimu bi hadhal balad. Ina rantsuwa da wannan gari, garin Makka kenan. Wannan la ɗin nan za'ida ce ko daidai da la uqsimu bi yawmil qiyamah ko yawa, da kuma fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun, duka la din za'ida ce litta'kid. Uqsimu bi hadhal balad, ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Allah yana magana da manzo Allah cewa anta hillun bi hadhal balad, lalle kai ka halatta, kana mai halatta ko kuma an halatta maka zama a cikin wannan gari. Wasu kuma suka ce an halatta maka yin yaki a cikin wannan gari. Ko wasu kuma suka ce ka cancanta ka zauna a cikin wannan gari, amma kuma mutanen garin sun fitar da kai. Sannan Allah ya ce wa walidin wa ma walada, Allah ya rantse da mahaifi da kuma abin da aka haifa. Wasu suka ce ma'ana wanda ya gina garin kenan shine Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ismail alayhi salam. Annabi Ibrahim shine walidin, sannan Annabi Ismail shine wa ma walada, abin da aka haifa kenan. Wasu kuma suka ce Annabi Adam da 'ya'yansa. Allah ya ce laqad khalaqnal insana, hakika lalle tabbas mun halicci dan adam fi kabadi, a cikin wahala. Yanayi wanda yake na wahala a cikin rayuwarsa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, abubuwa na damuwa daban-daban daban-daban, struggle, daga wannan sai wannan, daga wannan. Lalle haka aka tsara rayuwar ɗan adam, kuma dole ya tafi akan haka. Kawai abin da ake so, yin abu mara daɗi ya same shi, ya yi haƙuri, ya mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ne, dole ne, babu yadda za a yi ɗan adam ya zo ya gama rayuwarsa ba tare da ya haɗu da wata damuwa, wata wahala ba, a'a. Tunda menene? Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ayahsabu, shi yana tsammani, yana zato, Allah ya qadira alaihi ahad, babu wani wanda yake da iko a kansa. Don ya taimaka ma addini da ɗan dukiyarsa, ya ɗan gina masallaci ko ta islamiyya aji uku, ko kuma ya biya ma wani kuɗin umara, ko ya ɗauki ɗawainiyar wasu dukiyar marayu, ai wasu ‘yan marayu haka, ko ya ciyar da azumi, ko ya yi wani aiki alheri, sai ka ji ya kulu yana ta cewa ahlaktu malan lubada, na halakar da dukiya fa mai yawa fa, na biya ma marayu, na gina masallaci, na gina makaranta, kai dukiya na da yawa ta tafi wajen taimaka ma addini. Shine qulu ahlaktu malan lubada. Allah ya ce ai hasabu Allah yarahu ahad, shin yana tsammani babu wani wanda yake ganin sa ne da yake cewa ya halakar da dukiya mai yawa, babu wanda ake gani, ba a san abin da ya ba da ba ne, ba a san kuma abin da ya ɓoye ba. Wala Allah kila 1 over 100 ma na dukiyarsa ita ce ya fitar da, kuma yake cewa ya Batar da dukiya mai yawa wajen harkan addini. Ko alam naj'al lahu aynayn, shin ba mu sanya mai idanuwa guda biyu ba? Wannan ba ni'ima bace? Duk abin da ya taimaka ma addini ya kai matsayinsa, ya kai na idanuwan nan guda biyu. Wa lisanan, ga kuma harshe, wa shafatain, da leɓɓa guda biyu, wannan duk ba ni'ima bace? Wa hadainahu, sannan muka shiryar da shi, muka bayyanar mai najdain, hanyoyi guda biyu na alheri da na sharri. Na alheri kuma aka gaya mai sakamakonsa, na sharri aka gaya mai sakamakonsa. Falaqta hamal Aqaba, to me yasa fa halla kenan, me yasa bai kutsa cikin ayyuka wanda suke masu wahala ba, na kaman jihadi da jihadi da aikin haji da ciyar da miskinai da sauransu, aiki wanda yake masu wahala wanda za a samu lahira da su ba, me yasa bai kutsa ya dinga aikata su ba? To sai kamar mai tambaya ce, menene ake nufi da Aqaba? Sai Allah ce, wa ma adraka ma al-aqaba, me ake wa ya sanar da kai me ake nufi da Aqaba? To ga ɗaya daga cikin su, ko in ce ga misalan Aqaba, shine fakku raqaba, yan tabawa. Yan tabawa kaga shi ma yana daga cikin ayyuka ne wanda suke masu wahala. Why? Saboda kaga dukiya ce, mutum zai tsayi bawan nan dukiya mai yawa, sai kuma ya zo ya yanta ta. To shi yasa ya zamanto yana daga cikin abubuwa masu wahala. Aw it'am, ko kuma ciyar da abinci, amma fi yawmi, a cikin yini, zai masa gaba, wanda akwai yunwa mai tsanani, ana fama da yunwa. An ce ana yunwa shine ga mutum da kuɗi amma kuma ba dukiya, ba abinci. To shi kuma dama yana da shi, to ya ciyar da irin wannan lokacin, ko saboda abincin bai isa ba, ko kuma a'a ga dai ana cikin yanayi na wahalan kuɗi kuma, to duka dai ana cikin yunwa dai da wahala haka. Shine it'amu fi yawmi dhi masghaba. Yatimin, ko kuma ya ɗauki ɗawainiyar maraya, za maqraba, wanda yake makusanci. Kila marayan na kaninka ko wanka ko kanin naka ma kenan, maraya wanda dai bai balaga ba sanda mahaifinku ya rasu, sanda mahaifinsa ya rasu. To ɗaukan ɗawainiyarsa yana daga cikin Aqaba kenan da aka faɗa, da aka yi umarni a kutsa a aikata su. Aw miskina, ko kuma taimaka ma miskini, za matraba, wanda tufafinsa akwai kasa, saboda kawai talauci ma kuɗin sabulu ma ya gagare shi. Ko shine za matraba, daga turab kenan. Thumma kana, bayan haka kuma ya kasance, min alladhina amanu, ya kasance daga cikin wanda suka yi imani, wa tawasaw bis sabr, wanda suke yin wasiya da haƙuri, wa tawasaw bil marhama, wanda suke yin wasiya da kuma tausayi kenan. Suna yin wasiya akan cewa ayi haƙuri wajen bin dokokin Allah, wajen haƙuri wajen saɓa ma Allah, kar a saɓa ma Allah kenan, haƙuri wajen kuma barin saɓon Allah subhanahu wataala, barin abun da Allah ya hana. Ko asabru, sannan haƙuri kuma akan abun da Allah ya hukunta. Dama haƙuri ya kasu kashi uku. Akwai haƙuri akan yi ma Allah biyayya, dole sai da haƙuri. Sannan haƙuri akan barin saɓa ma Allah, sannan haƙuri akan kaddara da Allah ya ɗora ma mutum, wanda yake mai daɗi da mara, wanda ya mai daɗi da wanda bai mai daɗi ba. To me yasa bai yi abu ne ana so sun makana, sannan bayan ya yi wa'ancan abubuwan ya kasance min alladhina amanu, cikin wanda suka yi imani, wa tawasaw bis sabri, wanda suka yi wasiya, umarni kenan da haƙuri, wa tawasaw bil marhama, sannan kuma suka yi wasiya, suka yi umarci junansu da tausaya, da tausayi kenan. Ulaika, masu wa'annan siffofi na ashabul maimana, su ne ma'abota dama, ma'ana su ne masu abun alheri kenan. Wallazina kafaru, su kuma wanda suka kafirce ma wa'ancan abubuwan fa, suka kafirce ma Allah, bi ayatina, suka kafirce ayoyin Allah subhanahu wataala, kuma ashabul mash'ama, su ne ma'abota shu'umci, ko kuma ce su ne ma'abota ɓangaren shimal kenan, hagu. Alaihim, su kam akansu, naru musada, suna da wata wuta wacce take musada, wanda aka rufe ta, ana rufe ta, za a rufe ta ne tana cikin, sai sun zo sai a buɗe, sai a sa su kuma rufewa kuma. Ba wai kaga in aka buɗe ta zai zamanto zafin ta ma zai ɗan ragu. To a'a, tana rufe ne, sai in sun zo sai a buɗe, sai a tura su ciki. Shine ita ce naru musada kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu da mu da zuriyar mu gaba ɗaya, da iyayen mu, da duk wani al'umma, duk wani wanda ya imani da Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu daga wannan wutan nan. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.